Jama'a masu sauraron gidan rediyo na Bakan Damiya, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri mai suna Ciki da Gaskiya. Shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda muke gayyato masana al'amuran yau da kullum kuma masana harkokin siyasa, masu fashin baki akan al'amuran yau da kullum, domin mu tattauna a cikin shirin mu ji irin yadda ake faɗi tashi wajen kawo ci gaba a jihar Katsina. A yau Allah mai kowa mai komai ya sa mun samu bakuncin Alhaji Sabo Musa, wato SA Restoration Project. Don kai daɗe, muna maka barka da shigowa a cikin wannan shiri namu mai suna Ciki da Gaskiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, masu sauraron mu, suna na Sani Sa'idu Farfaro, kamar ko da yaushe zan jagoranci shirin tare da abokin aiki na, wato Usaini Bako Malumfashi. A biyo mu a cikin shirin don jin abin da shirin na yau yake ɗauke da shi.
To, kamar dai yadda ya bayyana, ni ne wanda za mu kasance tare da ku a cikin wannan shirin, wato Sani Bako Malumfashi. Kuma babban bakon namu shine shi mai ba gwamna shawara a Restoration Project. Ran kai daɗe, duba da ita wannan gwamnatin ta APC, gwamnatin jihar Katsina, za a ce gwamnati ce ta talaka, gwamnati ce wadda talaka ya jajirce ya zaɓe ta, kuma kawowa yanzu akalla an share akalla abin da ya kai shekara 5 da ma wani abu ana bisa karagar mulki. Za mu so mu ji wannan ofis ɗin wajen faɗi tashin da ya yi ganin cewa su waɗannan al'ummar talakawa da suka zaɓi wannan jam'iyya an share masu hawayensu, ko kuma a ce an yi ma su abin da ya kamata. Wani irin ƙoƙari ne wanda wannan ofishi a ƙarƙashin ka yayi, duba da irin gudunmuwar da ka bayar tun can farko lokacin da ana yaƙin neman zaɓe, gashi yanzu gwamnati ce ake kuma kana kujera da za a iya a dubi al'umma da ita, wani irin abubuwa ne aka yi?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda ka faɗi, sunana Sabon Musa Hassan, SSA Restoration Project, Katsina State Government. To alhamdulillah, dalilin kafa ita ƙungiyar har ta haifar da kuma samun ofis na mai taimakawa gwamna shine maganar ƙungiyar Restoration Awareness Forum. Dalilin kafa ta shine lokacin da ita gwamnatin da mun ta yaƙin neman zaɓe, an zaga wasu wurare da dama, ainihin gwamna ya ɗauki alƙawla na yin wasu abubuwa, ainihin al'ummar da muka je yaƙin neman zaɓe wurinsu. Da haka lokacin da aka kafa gwamnati, alhamdulillahi, an ɗauki matakai da yawa wurin cika alƙawalan nan, musamman ilimi da mai girma gwamna ya ɗauka alƙawali a kai shi. Ya ce za a ba wa ilimi fifiko sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sannan sauran ayyuka. Dalilin shi akwai dalilai da yawa. Maganar ilimin nan yana da muhimmanci. A sauran ƙasashe da ake ce a koyi da su, irin su America da China da Japan da sauran wurare, shine maganar ilimi. Sun yi amfani da ilimi ƙwarai da gaske, suna samun gagarumin ci gaba. Domin kuma saboda ƙarancin ilimin shi yasa sai muka dasa shi. Shi yasa idan aka samu gwamnati ta ce ilimi take so ta ba muhimmanci, to wannan abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Domin da ilimi ake aikata komai, ake yin komai. Wannan abubuwan da kuke ɗaukan hotonmu da shi muke hira da ku, maganganunmu na fito, ilimi ne a ciki. Ba da an yi amfani da ilimi ba, ba za a yi shi ba. Dasturu da muke sanyawa da da hannu ake saƙa su. Ilimi ya shigo, an samu cewar na'urori ke yin su. Ilimi ke sanyawa ake kirkire-kirkire, ga wayoyi nan a hannunmu, ga abun hawa muna hawa, ilimi ne. Babu ilimi duk ba za a yi ba. Shi yasa ilimi yake da muhimmanci. Hatta noma yanzu, inda zaka samu dami 100, idan kai amfani da shawarwari na masu ilimi wanda suka shafi harkar abun, to kana iya dami 500 a wurin inda zaka yi dami 100 ba tare da ilimin ba. To kuma ka kalli ƙasashen da muka tashi da su tare, wanda da har muna gaban su ma, irin su Saudi Arabia da India, amma yanzu sun sha gaban mu saboda sun ba ilimin muhimmanci. In ka ɗauki India, sai da talauci ya dame ta ma suka riƙa gudowa nan Afirka, musamman Najeriya. Ko musar da muka yi makarantar.
Sakandare, malaman da suka koya mana turanci da lissafi malamai ne daga India, Indiyawa ne maza da mata kuma. To waɗannan abubuwa kaga ilimi ya sanya suka zo yanzu suka sha gaban mu. Mun taimake su ƙwarai kamar da muka riƙa taimaka ma ƙasar Saudiya saboda mun fita arziki da wayewa da makamantansu. Haka kuma India mun fita, amma yanzu cikin hukuncin Allah in ka ɗauki India yanzu ta yi amfani da ilimi ƙwarai. An tabbatar da babu wani family a ƙasar India da babu likita. Wannan ni shaida ne, na je India nan na gani, na je asibiti, asibitin da na je da safe likita 70 ke duty, da maraice likita 70 ke duty a asibiti. So kuma sun kware ƙwarai da gaske. A kaga ilimi ne. Yanzu a India ɗin nan suna yin keke, suna yin babur nasu, suna yin mota tasu, suna jirgin sama. Yanzu India suna nukiliya saboda ilimi. Amma mu yanzu Najeriya wannan wayar yar karama ga ta ba za mu iya yin ta. Wannan rigar da ke jikina ba za mu iya saka ta ba, sai dai mu nemo na'urorin daga ƙasashen waje a yau. Babu ilimin. So shi ya sanya ita gwamnatin ta bawa ilimi muhimmanci. Kuma alhamdulillah ta ba da muhimmanci, kuma abin ya haifar ga ɗa mai ido. An gyara makarantun nan, mun iske makarantun jihar Katsina gaba ɗaya sun ruguje mafi yawa, sannan ba su da wani capacity da yaro zai nutsu ya zo ya zauna ciki ya karatu. Ba wai makarantun da ke ƙauyuka ba, hatta na cikin birni. Yanzu nan cikin birnin Katsina in ka ɗauki kamar KCK, KCK sannan muka je diba ta, hatta ƙofofi babu a azuzuwa, babu winduna. Akwai tsakanin aji da aji ma ya rushe, kana hango 'yan can aji su ma suna kallo 'yan can ajin. Mun iske dabbobi na unguwa suna kiwo a ciki, suna zama a ciki. Amma cikin hukuncin Allah yau gwamnatin nan ta ɗauki irin wannan makarantu kusan 2,500 ta gyara. Gyara kuma ba irin gyaran kankar auzuna. An ka ɗauki KCK ɗin da aka gyara ta sai da aka ƙara mata azuzuwa 36. In ka ɗauki nan kusa kusa ɓata garawa, kamar science ɓata garawa, kaga an gyara ta 100%, an ƙara ɗakuna, an ƙara asusuwa, an kai gadaje da makamantansu, an yi kicin na zamani. Ka ɗauki kusa da ita Ajiwa, haka aka yi mata. Ka zagato ward 361 da ke jihar Katsina, babu waɗanda ba a gyara makaranta ba. Akwai waɗanda ma da an gyara makaranta kusan 10, akwai waɗanda an gyara makarantu kamar biyar. In ka tafi kamar Malumfashi Ward, za ga makarantu cikin ɗan wannan tsoke irin su 'yan Laraba, su dai su girls menene, wajen makarantu abin ga su wannan menene Galadima Primary School, wajen makarantu biyar aka gyara a wannan ward ɗin shi kaɗai. Irin su Wakilin Kudu wanda ke nan cikin garin Katsina, za a ga makarantu na irin su Waziri Zayana, irin su Rafin Daɗi, su Farin Yaro da makarantu, kaga duk an gyara su a cikin ward ɗaya. Misali kaga an gyara makarantu uku, huɗu, biyar, har da wanda aka gyara 10 cikin ward 361. Babu waɗanda ba a gyara makaranta ba. So kaga wannan ba ƙaramin tasiri ba ne. An gyara makarantun firamare, an gyara makarantun sakandare. Sannan malamai na makaranta, abubuwan da ya kamata a ce an yi musu wanda yake zai taimaka musu da ƙwarin gwiwa, duk abin da ka sani an yi musu. Kayan aiki irin su menene abin rubutu, irin su ainihin kwamfuta da makamantansu, banda ma wanda gwamnati ta saya irin waɗannan abubuwa ɗin. Akwai ɗaya daga cikin abokan gwamna, wani inyamuri, wanda ya ga yadda aka ba ilimin muhimmanci, ya so kayayyaki na aiki wanda makarantu ke buƙata, ciki har da kwamfutoci da makamantansu, na sama da naira miliyan 1,200 ya kawo gudunmawa. So waɗannan sun taimaka a banda gyare-gyaren da aka yi. Gyara ba kuma irin gyara na menene ba mara kyau ba. Yanzu ka ɗauki makarantun da aka gyara, in aka zo abin da ake wa makaranta gaba ɗaya kware ta ake. Idan an kware ta, a ƙara mata tsayi, sannan a canza rufi na zamani, a sa kwano na zamani, a canza winduna, a canza ƙofofi, ƙasa a yi tarazo, a yi allo na zamani, a yi silin, a sa wuta. Duk waɗannan makarantu da ka sani haka aka yi musu irin waɗannan gyare-gyare ɗin. Shi ya sanya lokacin da gwamnatin ta zo, kashi 9% suke cin jarrabawa ta gaba da secondary, kashi ainihin a waɗanda suke tafiya a menene manyan makarantu kashi 9%. Amma bana ɗin bara ba kafin corona, bana ɗin nan da ta shafe mu bara, abin da yaran mu suka yi passing exam, ko banan da corona ta abin gaɗin mu, sai da yaran mu kusan kashi 77 suka yi passing exam. Kusan ɗaliban mu gaba ɗaya kaga sun yi passing jarabawa, da kashi 9 ne. Amma yanzu yara sun zo sun iske an gyara musu makarantu, sun san abin da suke zuwa koyo, a inda suke zuwa koyo yana da muhimmanci, dole ne su dage. Shi ya sanya kaga yaran suka dage su ma aka samu ƙari da kuma kwarji. Kusan yaran mu sun samu Menene nasarar shiga manyan makarantu saboda matakan da aka ɗauka. Wato da ka san makarantun sanda kafin a gyara su da abin ya baka mamaki. Akwai makarantar da muka iske shuri a cikin laboratory kuma ya girma shuri. Ka gani makarantun da muka zaga a nawa ma muka iske waɗanda yake suna da laboratory ko kuma abin ga menene a laboratory, babu su. A kuma cikin makarantun nan da muka zaga akwai makarantar da kamar kai suke da saboda shekara 40 ba a yi mata renovation ba, kamar science a Dutsen Ma saboda shekara 40 ba a yi mata gyara ba ko guda ɗaya, kamar BA, kamar wannan ta Mashi, technical Mashi, saboda shekara 60 ba a yi mata gyara ba. Akwai irin su da yawa waɗanda an yi shekaru 20, 30, 40 ba a yi komai ba, amma nan gwamnati ta gyara su. Shine ya kawo nasarar ainihin akan da ya shafi abin ilimi ɗin nan. To alhamdulillah, cikin alkawura da aka ɗauka an ba ilimi mahimmancin, ya haifar ga ɗa mai ido.
Mai girma SA, akwai wani abun a duba a nan wuraren. Mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari, a ƙarƙashin jagorancin shi da yake na jihar Katsina, ya kalli wasu matasa da suke da 'yan fikira haka, wato kimiyya da fasaha na ƙere-ƙere, mashina, motoci ko jirgi ko dai wani gine-gine haka, wanda kwanan nan ne ya sa aka fara kirawo mai matasa masu irin wannan hazaƙai, wanda aka zauna aka gwada kowa ya gwada irin basirar shi da ƙere-ƙeren da ya iya. Akwai wani tunani da gwamnatin jihar Katsina ta yi, ko kuma ku ƙarƙashin wannan ofis ɗin, tunda kai ne mai taimakawa gwamnan jihar Katsina a ɓangaren wa'annan ayyuka da kawo ci gaba a jihar Katsina, na cewa a yi wata makaranta ko a ƙirƙiri wata makaranta wadda za a iya ci gaba a haɓaka wa'annan ƙere-ƙere da ake yi a?
To da ka san abubuwan da ke gudana a kan irin abin da ya shafi koyon sana'o'i, da ba ma za ka yi magana ba. Akwai BATC da muke da su a tsaffin ƙananan hukumomi guda shida kenan suke ko? Akwai Katsina, Funtuwa, Daura, Malumfashi, Dutsen Ma da Kankiya. Wayannan tsoffin ƙananan hukumomi ai suna da waɗannan makarantu na BATC. Bari mu ɗauki ta Katsina. Lokacin da aka gama mata gyare-gyare aka sanya to abin da ake buƙata, na je ziyara wurin. Na iske idan akwai wani abu ma a motarka wanda yake spare part ne ka neme shi ka rasa, in ka ɗauki tsohon in ka kai za su yi maka wani. Duk abin da ka sani ana yi a injin mota suna yin shi. Nan BATC wajen filin polo ta Katsina. Lokacin da na kai ziyara a ta Daura, na iske suna yin ɗinki 'yan kanti, ba wanda zai faɗa ma ba daga waje aka so waɗannan kaya da suka gina ba. Mun iske mata suna walda, suna yin kyaware da wunduna, suna aikin kafinta, sun yi gadaje da kujeru. Duk wanda ya ce ma wannan daga Dubai aka so ba za ka karyata ba. Mun iske suna yin murahu murahu waɗanda ake abin ga saboda gawayi ɗin nan. An zo daga Kano ana bukin a yi musu, daga Kano ana sassaida su wurare. So haka da muka je ta ainihin Funtuwa, haka muka iske duk waɗannan abubuwa. Ta Malumfashi haka muka iske. Mun iske malaman, mun iske yadda ake koyarwa, har da maganar koyan abinci, catering da makamantansu, da kwamfuta da duk abin da ba ka tsammani waɗannan BATC ana karantarwa. Kuma duk an musu gyare-gyare 100%, an zuba musu abubuwan da ake koyar sana'a. Ga kuma Craft Village a har inji suke, takalma nan da ake batozi da misrati da menene duka suna yin su. Sa'ilin nan gwamnatin ta zo ta riƙa neman ma yara, tana haɗa su ƙungiya, ku nemi sana'ar da kuke so ku yi, wasu kiwon kaji, wasu kiwon kifi, wasu noma, a neman muku wurin kuma a baku kuɗi ku je ku yi. Mun je wasu daga cikin irin waɗannan wurare da aka ba yara, aka haɗa samari da 'yan mata suka yi ƙungiya, aka ba su, aka kama wurin na haya. Amma a lokacin da mai girma gwamna muka je ziyara da shi wurin, sun haɓaka, kuɗin da suka aka ba su iyanin ku, sun sayi mota, sun kuma sayi fili kusa da wurin, kuma shi kanshi wannan wurin sun saye shi. Sannan kullum suna fidda kwai kamar kiret nawa ne shine ba zan iya tunawa ba. So kaga irin waɗannan abubuwa, kamar waɗanda aka koya ma abinci a shi Craft Village, za a ba su ainihin kayan da za su je su buɗe gidan abinci. Wanda aka koya ma walda za a ba su na'urori na su je su yi walda, da kayayyakin da injin da janareto da komai. Haka waɗanda aka koya musu carpentry ana ba su kayan aikin carpentry. Haka waɗanda za a koya musu yadda ake kiwo. Haka gwamnati take zaɓen mutane ta ba su waɗannan abubuwa.
Duk da dai muna samun matsala daga su matasan, an ba su irin waɗannan abubuwa sai su saida su. To gaskiya a dai abin da ya shafi koyon sana'o'i, matasa da mata a jihar Katsina sun ci gajiyar wannan gwamnati ƙwarai da gaske, tsakanin waɗannan makarantu na BATC da ita wannan Craft Village da sauran wurare da sauran jiharurruka da ake ba su je su yi sana'a. Unguwa unguwa, gari gari, ƙauye ƙauye, babu irin abin gaɗin da ba a ba su, kuma kyauta, ba wai bashi ba ma. So gaskiya akan abin da ya shafi ilimi da sana'a, gwamnatin jihar Katsina ta samu fasancin excellent.
To, mai girma mai ba gwamna shawara na musamman, mun sani cewa in muka taɓo can baya kaɗan, a lokacin kana jam'iyyar PDP, ganin yiwuwar mai girma gwamna zai hito takara ya sa ka baro jam'iyyar PDP duk da mukamin da kake da shi a wannan jam'iyyar, ka dawo jam'iyyar APC. Kuma kun zo ba ku zanna ku kai ta faɗi tashi har Allah ya kawo wannan gwamnati. Kuma ko da aka kawo gwamnatin ba ku zanna kuna ta faɗi tashi domin ku ga cewa an share ma al'umma hawayensu. To ga shi yanzu, kamar yadda na bayyana a farko, shekara 6 ta kusan shigewa za a ci. Akwai yiwuwar a sake zaɓe, kuma shi mai girma gwamna ba shi ne zai dawo a wannan kujerar ba, tenuwa tashi ta ƙare. Sai dai tun farko yanzu ana sabunta rijista, an yi sabunta rijista, sannan kuma yanzu ana yin zaɓe na shugabannin jam'iyya, wanda masana siyasa suna cewa tun daga nan ne ake samu mafari mai kyau ga jam'iyya in aka zaɓi shugabanni masu kyau. An yi wannan zaɓe, kuma mai girma gwamna bayan an bashi sakamakon zaɓen, har yanzu ba a samu wasu ƙorafe-ƙorafe ba, alamun an gamsu da shi wannan zaɓe da aka yi. Za mu so mu ji wannan zaɓe da aka yi na shugabannin jam'iyya, kun yi shige da hici wajen gudanar da shi wannan zaɓen. Ya zaɓen ya kasance, ya kuma kake gani abin zai haifar ma ita jam'iyyar ɗa mai ido? Saboda wani lokaci a nan ake baro jam'iyya a zaɓi shugabanni wanda al'umma ba sa so, ko kuma ba aka san haka, wanda za a iya samun rabuwar kai. Ya kake gani dangane da wannan? Bayan wannan kuma, idan shekarun wannan gwamnati ta ƙare za a sake zaɓe. Akwai wani tunani da kuke da shi wanda za ku kawo mutumin kirki kamar yadda shi gwamna ya yi, a dasa daga inda aka tsaya?
To, ɗan jarida, ka yi tambayoyi da yawa. Maimakon kai tambaya ɗaya bayan ɗaya, ka dunkula tambayoyi da yawa. Ka ɗauko tun daga tarihin na baro jam'iyyar PDP na matsayin PRO, na baro ta na dawo jam'iyyar APC, kasancewar na ga gwamna Aminu Bello Masari zai fito takara a ita wannan jam'iyya ta APC. Sanin halin shi da ɗabi'un shi da irin abin da zai iya yi ya sanya, duk da a lokacin PDP bata so in batta ba, da duk irin roƙo da makamantansu da na samu daga abokan siyasar tawa daga PDP, amma dai ban yi ba, na dawo jam'iyyar APC, muka dasa da gamna a muka fara ainihin abubuwan da muka sanya gaba, muka tafi muka fara neman alfarma ta su delegate su zo su zaɓi Aminu Bello Masari a bisa waɗannan 'yan takara guda bakwai. Mun samu challenge ƙwarai da gaske, amma Allah madaukakin sarki ya sa mun yi nasara. Wayannan delegate sun zaɓi Aminu Bello Masari shine ɗan takara. Muka zo ko muka zaga muka tafi campaign na general election. Mun sha faɗi, musamman ni da na MC, ina sama ina faɗa wa mutane, wannan mutumin ba neman kuɗi ya zo ba, da kuɗi ya zuke nema da tun yana speaker ya kamata ya neme shi, domin babu irin tayin da ba a yi mashi ba akan mukami da yake kai don a bashi wani abu don ya canza wani ra'ayi da yake da shi, amma bai yi ba. So duk abin da zai gani a Katsina ya gan shi a Abuja lokacin da yake speaker. Mun sanar da al'umma kuma sun gamsu kuma sun zaɓe shi. Kuma kafin zaɓe ɗin mun faɗa wa mutane dama mun yi abubuwa da dama, Allah maɗaukakin sarki ya taimaka muka ci zaɓe. Kuma kamar yadda na faɗi, ya yi ta abubuwa na ayyukan da alkawali da ya ɗauko. Da mun fara samun challenging daga 'yan adawa na jam'iyyar PDP, sun ɗauka shiru muke, zo su riƙa gwamnatin fenti, gwamnatin fenti. To shine ma muka so don kafa ita restoration, gwada musu ba gwamnatin fenti bace. Muka fito inda aka yi ayyuka ɗin nan, muka ɗauko hoton su ba ƙarya ba, zahiri, muka gwada wa mutane, muka gwada a gidajen talabijin, muka faɗi a rediyo, muka buga littattafai, muka hotuna ga ɗakin taron mu can kaje duk kusan ayyukan da gwamnatin jihar Katsina ta yi ga sunan a hotuna an baje su, dubban ayyuka. Saboda Ayyukan da ta yi yana da yawa. Haka muka ɗauko muka sanar da al'umma, kuma suka gani suka shiru, gaskiya ne Aminu Bello Masari ya yi aiki. Wannan ba kowane fanni sai da ya taɓa. In ka ɗauki abin da ya shafi hanyoyi, ya yi hanya kusan 55. Hanyar 55 ɗina ko da ita kaɗai an yi ta a wajen biliyan 6, biliyan 7, biliyan 3, biliyan 4. Kusan hanyoyi 55 gwamnatin jihar Katsina ta yi. Kaga wannan ba ƙaramin aiki ba ne. In ka ɗauki sauran gwamnatoci da suke gudun aikin ruwa ba a gani, amma cikin hukuncin Allah kai dan Malumfashi ne, garin ku yaro da ya tashi matashi bai ga famfo ba, amma cikin hukuncin Allah yana buɗe famfo ya sha ruwa ya ga ruwa a ko'ina. Da sauran garuruwa irin su Dutsen Ma, Jibiya da makamantansu, duka lokacin wannan gwamnati ne, irin su Mashi, Dutse da makamantansu da sauran wurare dai, kusan babu inda ayyukan ruwa ɗin nan bai kai ba. Kuma ita kanta Ajiwa, tunda aka yi ta saboda shekara 50 aka yi watsi da ita da tsaffin injina, wannan gwamnati ta ba da kwangilar, ta je har India, a China, ta samu ƙwararru wanda suka san aikin ruwa da kuma abin ga menene aiki mai quality, suka zo aka ba da kwangila, ana ainihin gyara ita Ajiwa, ana canza na'urori. In ka je za ka gansu, ga suna abubuwan da ake zuwa yanzu kusan an kusan gamawa. To waɗannan ayyuka na ruwa ita ba kowace gwamnati ke ba, saboda ba a gani. Yanzu duk kuɗin da ake kashe abin da ya shafi shi ruwa da Ajiwa da sauran wurare da ake yi, babu wanda ya sani tunda bai gansu ba a hili. Mutane sun yi so a zo bakin titi a gina gini, gine-gine jibga-jibga, a zube su, wasu masu amfani, wasu marasa amfani, irin su abin ga Dubai Malt, irin su Katsina a menene Malt, irin su Dubai Market da makamantansu. Ai da suna an gina su ba su da, an ta daji an yi su ba su da amfani. So kaga aikin ruwa ɗinnan da aka yi, ai kaga yafi wannan abu. Kuma aikin ring road da aka yi, da ake cewa gwamnati ta yi ring road, mu kuma wannan gwamnati ta tafi garuruwa ta yi. Akwai garuruwan da in damuna ta yi ba su iya wani bai tawa daga wani garin ya shiga garuruwa. Da na san garuruwa da dama wanda na ji waɗanda yake yanzu an yi musu hanyoyi din, ainihin musu gadoji da makamantansu. Akwai garin da ke wajen yan mamacin wanda kai dan Malumfashi ne, tun lokacin Shagari mutanen wurin suna hitowa su yi zaɓe, Wato don kawai abin da suke roƙo a yi musu hanya, tun Shagari ba a yi ba, gwamnatin Aminu Bello Masari ta yi.
Gora hanyar.
Da hanya nan ta tashi daga Shinkafi ta nan garin Katsina ta nufi kai ta a ɗan Hoho a Abdullah da makamantansu, ita sai da ta haɗa kusan ward 9 cikin ward 10 da ke karamar kuma Kaita, ta haɗa can wadansu dan kama, ta haɗa da Mashi, Dutse, kai tana kulle har Gwajo-gwajo da makamantansu. So kaga waɗannan hanyoyi ne waɗanda yake da duk an yi watsi da su. Da yanzu ka tafi nan kusa da sai ka tafi ka je gidan mutum ɗaya ka ɗau. Yanzu ga hanya nan daga kanke sai ka ɗauki hanya za ka je, yau da yake dai ba a ƙarasa ta ba saboda halin da muka tsinci kanmu. Kaga alƙawulan nan duk da waɗannan ayyuka da gwamnatin jihar Katsina ta yi, a kowane fanni ta taɓa, har ɓangaren gona ta taɓa. Har gwamnati da ta shuɗe da ta so motocin gona, raba su ta yi a 'yan siyasa, suka fidda su jihar Katsina suka je suka saida. Wannan gwamnati da ta so ainihin motocin gona sai ta sa musu turaka, duk wanda aka ba da ka fita da ita kilomita guda daga jihar Katsina sai alade ya shigo wayar mai girma kwamishinan gona da kuma wayar SA Agric din. So ba a fita mana da motoci ba, an da kuɗin masu mana motoci suna nan suna aiki. Ko gwamnatin nan ta jam'iyyar APC, saboda muhimmancin noma, dole ta karya taki. Gashi nan mun iske ana sai da taki 20,000, sai da ta kai gwamnati tana sai da shi 5,000, amma har yanzu gashi nan 7,000, 8,000, 10,000 da makamantansu, 10,000, ya danganta da irin wanda kake so. To kuma a gwamnatin da muka gada ana sai da taki 15,000, 17,000, 20,000. A lokacin da dala ake so takin nan, nawa ake canza dala? 180, 190, 200. Amma wannan gwamnati sai da muka kai lokacin da ana canza dala 500 kuma a je a so takin kuma a saida shi a ɗan wannan farashi ɗin. So kaga fannin noma ma ita wannan gwamnati ta taɓa. Sannan ka ɗauka cikin ayyukan da gwamnati ta shuɗe take cewa ta yi, ta ɗebi 'ya'yanmu ta kai ƙasashen waje karatu, Malaysia, Sudan da makamantansu. A duk waɗannan da aka kai ba a biya kuɗin ba, an ba da deposit amma ba a biya ba, yaran mu suna zaune redundant. Amma cikin hukuncin Allah na gwamnati, saboda muhimmancin ilimi, duk abin da ake bin ɗalibanmu na ƙasashen waje, saboda 'yan jihar Katsina ne, Bata diba 'ya'yan waye ba, a 'yan dai jihar Katsina ne, ta biya waɗannan kuɗaɗe, yaran nan suka ci gaba da karatu. Akwai abubuwa da yawa irin su makarantun nan polytechnic, shekara nawa suna da buƙatu masu yawa amma ba a yi musu ba, amma yanzu cikin hukuncin Allah an yi. To duk waɗannan abubuwa muka ɗauko muka gwada wa al'umma jihar Katsina, muka gwada hotunan su, muka yi mai, sai kowa ya shiru. So kowa ya tabbatar an yi aiki duk da tsananin halin da muka tsinci kanmu na tsaro, wanda tsaron nan yana cinye mana kuɗi, yana cinye mana kuɗi ƙwarai da gaske, saboda tsaro yana da muhimmanci. Amma gwamnatin jihar Katsina ta tsinci kanta cikin wannan matsala ta tsaro ɗin nan, duk da kuɗin da take kashewa a tsaro, duk da ƙarancin kuɗin da ake samu a yanzu, amma ta yi irin waɗancan abubuwa da aikace-aikace duk da waɗannan matsaloli. Kuma corona ta zo ta cross, amma duka aka yi wannan. So gwamnatin tsakani da Allah an yi matuƙar ƙoƙari. Ba abin da za mu ci Aminu Bello Masari, muna alhini, muna jin zafi a yau Aminu Bello Masari a ce zai gama tenuwa ya tafi ya bar mu. To wa kuma za mu samu irin shi? Wa za mu samu mai halin shi? Wa za mu samu wanda ke da alheri irin shi? Wa za mu samu wanda bai da kuɗi irin shi? Wa za mu samu mai haƙuri irin shi? Wa za mu samu wanda yake da connection a ko'ina a faɗin duniya irin shi? Wa za mu samu wanda ya san kowa da kowa? Wa za mu samu wanda yake biya kowa haƙƙinsa? Wa za mu samu wanda bai kyamar mutane yana shiga cikinsu? Wa za mu samu wanda ke zuwa ɗaurin aure? Wa za mu samu wanda ke zuwa ainihin wurin mutuwa in an yi? Wa za mu samu mai zuwa asibiti gaido da marasa lafiya? Duk irin waɗannan ɗabi'u da yake ya tuno da leburansa lokacin yana aikin gwamnati ko masinjansa, ya ce a nemo mashi ya taimakai, ya a nemo mashi abokinsa wane da wane da wane da suka yi firamare suna ina, su zo da Allah a gano mun su, waɗanda muka yi sakandare da su suna ina, waɗanda muka yi wasan ƙwallo da duk irin waɗannan ya ta nemo su. Ɗabi'u ne masu kyau ƙwarai da gaske. Wa za mu samu yanzu? To shine bigiran da muke kai yanzu. An zo jam'iyyar APC ta fara ainihin fidda 'yan shugabanni nata, an gama na mazaɓu na kansila, an fito da shugabanni na ita mazaɓun, an fito da delegate wanda za su tafi su zaɓe a local government, an fito da delegate da za su tafi su zaɓe a ainihin jiha. So abu na gaba shine zaɓe na local government da kuma na jiha. To fatan da muke, irin yadda aka yi wannan ɗin nan na World Congress, kuma kowa ya gamsu, kuma ba a tashi hankali ba, ba a samu matsala ba, a samu complaint ba, wannan shugabanci ne da aka samu na Aminu Bello Masari wanda yake bisa kwatanta adalci. Kuma in kaddara aka yi na local government haka, aka yi na jiha haka, to mun san insha Allahu za mu samu shugabancin ma a samu wanda zai kwafe Aminu Bello Masari da ɗabi'u irin nashi insha Allah. Fatan da muke yi dai al'umma su ci gaba da addu'a da kuma fatan alkhairi da kuma jajircewa akan abin da ya dace. A ita gwamnati Aminu Bello Masari, yadda shine leader na gwamna Aminu Masari shine leader na jam'iyyar APC, ya ɗau mataki ƙwarai. Abubuwan da suka riƙa faruwa kafin ya ɗau mataki, har mun fara tunanin ina APC din zata, ina za ta tafi, anya APC za ta dore. Amma cikin hukuncin Allah ashe zurfin ciki ne da shi, a haƙuri ya ta yi, a rana guda ya ɗauko matakai da irin maganganun da ya da kalaman da ya yi da kuma zama neutral person wanda bai ɗaure ma kowa gindi ba. Duk masu neman kujerun nan babu ruwan shi, babu wanda ya ce shi ya fito, ba wanda yake goyon baya. To waɗannan abubuwa da ya gwada sun taimaka ƙwarai da gaske wajen ɗorewar jam'iyyar APC. So muna fatan a sauran zaɓuka da suka rage har zuwa fidda ɗan takara wanda zai gaje shi, muna fatan alkhairi, muna fatan Allah ya kawo mana mutumin kirki irin shi.
To mu koma ɓangaren matsalar rashin tsaro da muke fama da ita a jihar Katsina. Sanin kowa ne gwamnan jihar Katsina yana ƙoƙari wajen ganin cewa jihar Katsina ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali tare da ɗorewar arziki. A wannan ofishi wanda kai kake jagoranta shi, wane irin gudunmuwa ne kake bawa gwamnati wajen ganin cewa an samu sauƙin matsalar rashin tsaro, an magance ta domin jihar Katsina ta zauna lafiya?
Ai shi wannan ofis gwamnati ce. Abinda kawai wannan ofis yake ƙoƙarin yi shine dan gwamnati ta aikata wani abu wanda ya shafi tsaro, to mu kuma wannan ofis mu sanar da al'umma wata gidajen rediyo da talabijin da kuma ainihin jaridu da kuma abubuwa da ya kamata, musamman ko a saman social media, kowa ya san me ake ciki. Lokacin da gwamnan ya shirya wani program zai bi mutanen nan barayin nan haddaji ya je ya roƙe su, ai abu ne na tarihi wanda ba wanda ya taɓa yi. Gwamna hankalin mu ya tashi, mu magoya bayansa masu taimaka mashi, lokacin da ya zo ya ɗauri ƙudurin, ya ƙuduri aniyar cewa za mu tafi daji mu isko su. Amma komai wa mata sha'una illa an sha Allahu rabbul alamin.
Sa muka haƙura, muka dogara ga Allah, muka bi shi, ya bi su dazukansu, ya roƙe su, ya ce su zo, ya zo da hannu biyu na sulhu ko kuma na faɗa. Dan sun ɗauki sulhu ya yi falillahi alhamdu, in ba su ɗauka ba to zai bar jami'an tsaro su ci gaba da aikinsu don kawo zaman lafiya a ita wannan jihar ta Katsina. Saboda haka a shirye muke kullum da irin abin da mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi magana akan abin da ya shafi tsaro da matakan da ya ɗauka na tun sulhun farko da aka yi shekarun da suka wuce, wanda suka zo su Buharin Daji suka zo suka mika makamansu a Kankara, har zuwa wannan da muka yi, muka bi ƙananan hukumomi, muka bi su lunguna yanda suke ɗinnan, aka riƙa magana da su, kowa ya gani. Haka muna da bidiyoyi waɗanda yake lokacin da yake magana da su a cikin dazuzzukansu. Wannan ba ƙaramin abun alfahari ba ne ƙwarai, kuma aka samu nasara ma cikin hukuncin Allah. Kuma waɗannan mutane din da jahilai ne, babu ilimi, babu tunani, babu wani addini da suke. Saboda haka waɗannan mutane kawai tsakaninmu da su sai dai addu'a. So insha Allahu kuma muna yi har addu'a mun shirya wanda muka haɗa duk malaman jihar Katsina a masallacin Juma'a na Alhaji Dahir Mangal da duk waɗannan Izala, ɗariƙa, Shi'a, abin ga Ƙur'aniyun da duk wasu ƙungiyoyi da ka sani, Muslim Student Society, Women, Umma, menene, Women Al'umma, duk waɗannan da'awa kwamiti menene, muka haɗu da makarantun allo aka yi addu'o'i. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙin waɗannan abubuwa na tsaro. To komai sai Allah ya kaddara, abinda Allah ya kaddara shi zai faru. Wanda duk ya kamata gwamnatin jihar Katsina ta yi a wajen tsaro da mu masu taimaka mata mu sanar da al'umma me abin da ya kamata muna yi, sai dai ko menene sai san da Allah ya tsara. Abinda muke roƙon al'umma da duk ɗan jihar Katsina da ma wanda ba ɗan jihar ba da ya ci gaba da addu'o'i, Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya. Domin ba zaman lafiya ba a yin komai. Ga rashin zaman lafiya, ga matsalar corona ɗin nan da ta zo, ga tattalin arziki. So ƙasar in ban da Allah maɗaukakin sarki yana kishinta, ai ba mu san halin da za mu tsinci kanmu ba. Amma dai har yanzu tana cikin hayyacinta, ƙasar ba ta fita cikin hayyacinta ba. Wadda haka duk ɗan ƙasar nan ya zo ya yi addu'a Allah ya gyara mana waɗannan abubuwa. Wanda duk kaga yana jin daɗin waɗannan abubuwa bai ma san me yake yi ba. Babu maganar adawa a maganar tsaro ɗin nan, babu maganar adawa akan abin da ya shafi a matakai da ake ɗauka akan waɗannan 'yan ta'adda ɗin, babu maganar siyasa, ba maganar adawa. Abun nan ɗan mutanen nan za su kashe, ba su zaɓen ɗan APC ko PDP, ba su neman musulmi ko Kirista. In za su ɗauka za su sata, ba su neman ɗan APC ko wanda suka samu duka sai to kenan abin ya shafe mu gaba ɗaya. To mu haɗa kai mu nemi zaman lafiya, mu yi addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya. Kuma gaskiyar magana ba zan kushe ba, ina gwamnan Masari fata alkhairi akan abin da ya shafi tsaron nan, domin babu abin da su jami'an tsaro suka taɓa nema abin da ya shafi tsaro da bai musu ba. Saboda muhimmancin wurin na ya naɗa SSA, ya naɗa SA, ya naɗa kuma abin ga shugaba wanda yake kula da tsaron ƙarƙashin shi ofishin sakataren gwamnati, banda sauran menene sarakunan gargajiya da aka involving cikin waɗannan abin da ya shafi tsaro ɗin nan. So muna fata Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen wannan.
Haɗin kai ga jam'iyya yana da matuƙar muhimmanci, kuma yiwuwar ita jam'iyyar APC ta zanna a jam'iyya ɗaya ta ƙara kafa gwamnati abu ne mai kyau. Sai dai in muka dubi da yadda 2023 take ƙara kusantowa, akwai da yawa waɗanda suka nuna ra'ayi duk da lokacin bai ba na sha'awar su zama sun gaji gwamnati.
Maganar kana maganar masu ra'ayi ba mu zo nan ba. Shugabancin jam'iyya muke so ya so ya tabbata a samu shugabanni. Maganar ra'ayi in ma kana so ka hira da ni ko in ce ma ra'ayi kaza ra'ayi kaza da ma ka bar shi. Abinda muke so an samu shugabanci in lokacin yayi to sai ka zo sai mu faɗi maka me ya kamata a yi, wa ya kamata a zaɓa. Ma yanzu jam'iyyar muke so mu ainihin menene rayata a yi mata shugabanni, in ta samu shugabanci kuma mai sauƙi ne insha Allah.
Daga ƙarshe wane saƙo kake da shi wanda za ka miƙa wa al'umma jihar Katsina?
Gashi nan na yi addu'a, me addu'a Allah ya kawo mana sauƙi abin da ke samuwa a jihar. Tattalin arzikinmu da muke fuskanta a ƙasar gaba ɗaya, kamar yadda mutane a cikin bayanin da ne na ayyukan da aka yi, kai yanzu idan da gwamnan Masari ya zo lokacin da jihar Katsina a wata guda sai a bata biliyan 10, biliyan 12. To in wannan lokaci ya zo, ai Allah kaɗai san abin da gwamna Masari zai aiwatar a jihar Katsina. Amma yanzu sai da ta kai ana samun abin da ake amsa iyakacinsa albashi. Akwai sanda ake amsa sai an nemo bashin ciko an cika a yi albashi. So waɗannan abubuwa muna buƙatar addu'a, 'yan uwa, a yi addu'a tattalin arzikinmu Allah ya farfaɗo mana da shi ya gyaru. Wannan tsaro, matsalar tsaro, Ubangiji Allah kawo mana zaman lafiya. In Allah madaukakin sarki ya aiwatar mana da waɗannan abubuwa, to Najeriya za ta koma cikin hayyacinta yadda ya kamata. So kira na ga al'umma, mu haɗa kai, mu gudu tare mu tsira tare, mu yi addu'a Allah ya ɗaukaka ƙasar mu da jihar mu, mu yi addu'a Allah ya kawo mana tsaro a ƙasar mu da jihar mu baki ɗaya. Wannan shine fata na gare su. Su kuma yan jam'iyyar APC na ba su shawara su zaɓi shugabanni da suka dace, su zaɓi shugaba wanda zai iya shugabantar su, su zaɓi shugaba wanda zai musu adalci, su zaɓi shugaba wanda yake shugaba ne a zai iya aiwatar da tsari na shugabanci. Wannan in aka yi ba a sa son zuciya ba, to insha Allah jam'iyyar mu za ta ainihin ɗore kamar yadda muke fata, ba kamar abubuwan da suka faru ba a lokacin baya wancan 2014-15, wanda wasu suka riƙa ɗaukan 'yan delegate saboda ba su yin abin da ya kamata, ana ɗaukan su da suna wasu suna ce musu 'yan Boko Haram, har wasu suna ce ba su iya bin delegate sallah da makamantansu. To irin waɗannan abubuwa don muna fatan za mu kauda shi, mu yi cancanta, ba ruwanmu a cewa ne a zaɓa mu kuɗi shi ya kamata mu zaɓa, ga kuma wanda ya cancanta, to mu guji waɗannan, saboda Allah madaukakin sarki zai tuhumce mu, zai tuhume mu akan kowane irin shugaba da muka zaɓa. Muka zaɓi shugaban da bai dace ba, ya aikata abin da bai dace ba, muna da kwatankwacin zunubin da ya ɗauka. Muka zaɓi shugaba na kirki wanda yake aikata abin da ya dace, muna da kwatankwacin ladan da ya samu a lokacin da yake shugabanci, kwatankwacin mu da muka zaɓe shi.
Sai ka yi ban kwana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To masu sauraron mu, tsawon lokaci kenan wanda muka share da tattaunawa tare da shi babban bakon namu, wato mai ba gwamnan jihar Katsina shawara, Alhaji Sabo Musa Hassan. A madadin dukkanin wanda ya taimaka wannan shiri ya zo gare ku, ni da na jagoranci shirin tare da abokin aiki na Husaini Bako Malumfashi, Sani Sa'idu Farfaru nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa. Amin.